Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Malam Tsoho wanda ke zaune yana ɗan murmusawa saboda ganin cewa tarkon shi ya fara kama kurciya. Minatu, za ki iya, za ki iya, na sani da zuciya guda za ki taimaka mana. Lallai idan ba ita ya sa ba a halin yanzu, babu wanda zai mishi yanda yake so. Wannan aikin sai mai haƙuri da juriya da kuma sanin ya kamata. Ba wai sauran yaran ba za su iya ba ne, za su iya amma da wata manufa. Ba da irin manufar shi ta yanda yake buƙatar ya yi kamu a cikin ruwan sanyi ba sosai. Godiya ya ƙara yi wa Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da tun ba a kai ko'ina ba har ya fara samun yanda yake so. Ya san cewa a sannu komai zai zo daidai, insha Allahu. Matsala guda shi ne irin yadda ya san cewa jikokin nashi na cikin wani tarko mai wuyar warwarewa. Ya san cewa za su yi daga sosai da Hajja a gurare da dama, don ta daɗe tana mai ɓarna a cikin zuri'ar shi. Duk da ya san cewa ba za ta iya yin komai ba, shi ne ma dalilin da ya ɓullo mata ta inda ba ta zata ba. Ita a zatonta bai fahimci abin da take aiwatarwa ba kamar yadda take ganin duk gari ba a fahimci halin da take ciki ba. Da sannu zai nuna mata cewa wutsiyar raƙumi ya fi gaban yaro. Don shi malam tun farkon ganinta ya gane cewa muguwa ce. Abu guda saboda sun fito yanki guda da surukuwar shi kuma suna zumunci. Hakan ne ya sa ya ƙyale ta ya sa mata idon. Sai ga shi har sun kai ga haɗa zuri'a da shi. Tun farko ko haihuwa aka yi a gidan shi, sai ya san abin da ya yi a gidan. Sai ya san abin da ya yi a gidan shi. Mugu ba ya shiga gidan shi sam. Wannan dalilin ne ya sa Hajja ba ta zuwa gidan Malam Tsoho sam. Gidan ya yi tsit, ba ka jin komai sai ƙarar na'urori da ke cikin gidan kunne, sai kuma tsuntsayen dare da ke kuka jefi-jefi. A zaune nake saboda a ƙa'ida ta ce hakan, 'yar tocilan wayana ne nake haskawa. Karatu nake yi a cikin littafi mai tsarki don tsoron da nake yawan ji a lokacin. Murya ƙasa-ƙasa a cikin sautin karatuna da ba yabo ba don da babu yabo da babu yabo ba don babu daɗin sauraro. Har ya turo ƙofar ɗakin ya shigo, kaina yana a duƙe. Daga ƙofa ya tsaya ya tsira min ido yana dubana da sauraro. Nutsuwa da ƙwarewata ga karatu ya ɗauki hankalin shi ga sauraro na. Bai katse ni ba sai da ya ji na kai ƙarshen sura daidai lokacin da zan shafa ne muka yi arba da yayana a tsaye a ƙofar ɗakin. A lokacin shi ma zai shafa. Da sauri na dukar da kaina, sai dai kuma a cikin zuciyata ina tunanin me ya kawo shi ɗakina? Dan a gidanmu da gidan uncle da na zauna ai na ga miji baya shiga ɗakin wacce ya kwana again. Tafiyar shi na ji yana takowa zuwa gare ni. Kaina a duƙe ina ƙoƙarin ajiye littafina inda yake. Cikin 'yar siririyar murya nake ce mishi ina wuni. Zaman shi da amsawar shi sun yi daidai da ɗaga kaina a cikin mamaki. Wani irin kallo a cikin shu'umin murmushi yake sakar min. Ke, kenan ana nufin kin yi hardar tilawa a gurin malam? Sai a lokacin na ɗan saki fuskata kaɗan na ce ai dole ne in dai a gidan malam ne. Yo ai babana ya ce min kai babban malami ne a gidanmu, don haka na ji yana wa Yaya Ibrahim faɗa. Sai na ji ya saki 'yar dariya ya ce to ai Baba Sama'ila babana ne ba naki ba ke kaɗai. Murmushi na ɗan yi tare da gyaɗa kai na ce shi ma baban naka na ji yana cewa wai kai ɗan shi ne da yake ji da kai a duk gidanmu. Shi ma baban haka na ji yana cewa wai kai ɗan shi ne da yake ji da kai a duk gidanmu. Da alama zancen ya wa Yaya Abubakar daɗi. A irin yadda na ga ya lumshe idon shi. Can kuma ya buɗe idon shi a hankali ya kalli gurin da nake tsugune a takure. Da hannun shi ya yi amfani gurin buga gefen katifar da yake zaune. Ya maida kallonsa kai tsaye ya ce zo nan ki zauna. Idon shi yana ƙoƙarin mu haɗa ido cikin ido da shi daidai gurin da ya ɗan buga da nufin wai in zo in zauna. Nake kallo a cikin mamaki. Ɗago kai ne don in kalle shi amma sai ya ɗaga min gira alamar i. Da ɗan rausaya ya Alamar i da ɗan rausaya kanshi ya ce, ina malam ya ce ne ki zo ki kula da yayan naki ne wai? Wani iri na ji a take hankalina ya tashi, abin da ya faru jiya ya faɗo min a rai, irin yadda yayan namu ya jagwalgwala ni a daren jiya. Ƙasa na yi da kaina yayin da wasu zafafan hawaye suka ziyarci idona, saboda tuno min da abin da ya faru a tsakaninmu a daren jiya. No, ba na son ganin wannan hawayen daga yau, muddin kina gidan nan. Ban aune ba sai ji na yi hannun shi a jikin nawa, yana mai jawo ni zuwa gare shi. Saman cinyar shi ya zaunar da ni, yayin da yake ƙoƙarin ɗaga fuskata. Subhanallah, Minat, kukan me kuma haka zaki? A haka zaki kula da ni ɗin kina wannan hawaye? A hankali ya sa hannayen shi yana share min hawayen, yana mai kallon fuskata ya ce, kin ga, ki dakata mu yi magana da ke. Na ga hankalinki a tashe yake da ni Mina har yanzu. Ko dai ba kya son zama da mu ne wai? Idan har ba kya so yanzun faɗa min in kira malam da su baba in faɗa musu. Sai su san yadda za su yi da mu. Da sauri na shiga goge hawayen fuskata ina cewa cikin murya mai kama da raɗa, don Allah yaya ka yi haƙuri kada ka faɗa musu. Dariya na bashi amma sai ya daure yana cewa cikin murmushi, no, ai kawai ki bari na faɗa ma malam tsoho. Kawai don ya aiko a ɗauke ki. Don Allah yaya ka yi haƙuri kada ka faɗa masu. Dan na yi wa babana alƙawari ba zan kunyata su ba insha Allahu. Tausayina ne ya kama shi a lokacin da ya ji ko me na ce. To daga yau idan kin gani ki daina tsorata. Ni ba dodo ba ne ko mugu. Ni yanzu mijinki ne mai buƙatar kulawarki da kuma neman taimakonki gurin kula da al'amuran rayuwana. Kai na gyaɗa mai alamar na yarda da zancen shi, insha Allahu zan kula. Rigar baccin da ke a jikina mai bayyana surar jiki a fili, don haka komai ga shi nan free. Sai na ga ya tsira min ido jikin nawa, sai na ga ya tsira wa jikin nawa ido a lokaci guda. Gurin da yake kallo na yi saurin kallo sai na gane cewa ƙirjina ya tsira wa ido. Wanda kunya ne ya kama ni, idon shi na ga ya lumshe tare da sauke ajiyar zuciya. Babu zato sai ji na ne a tsakiyar ƙirjin Yaya Abubakar. Ya matse ni gam, yana wani sauke ajiyar zuciya. Cewa na yi kasancewar hakan sabon abu ne a gurina, amma shi Yaya Abubakar tuni ya yi nisa da inda yake. Bai taɓa samun irin wannan rayuwar ba da har ya gigice a lokaci guda saboda mace. Sosai hankalina ya tashi amma babu yanda zan yi in ƙwaci kaina a lokacin. Kawai sai na sakar mishi kuka kamar jiya. Amma abin da bambanci don yau bai sarara min ba sam. Kuka sosai nake mai da magiya, da ƙyar na samu Yaya ya sarara min. Ya koma saman gado yana sauke numfashi da gudu da gudu. Ya kai minti 10 a gurin yana sauke numfashi. Kukan da nake yi ne yake cin zuciyar shi, ya miƙa hannu da niyyar ya lallashe ni amma kuma sai ya kasa kai hannun shi gare ni. Don bai san me zai ce idan ya taɓa ni da niyyar ba da haƙuri ba. Jikinsa duk a mace kamar ya yini a gona yana aiki. Gefen da nake kwance ya kalla, idon shi ga kitson kaina wanda ya hargitse. Lallai Aminatu daban ce, daban take da sauran mata. Komai na yarinyar burge shi yake yi sosai. Komai nata tun tana yarinya special ne. Dole ne yanzu ya sa wa kanshi zama da ita kamar yadda iyayensa suke buƙata. Da ƙyar ya miƙe ya maida rigar shi da ke yashe a ƙasa. Bargo ya jawo ya rufa min har kai, yana mai jin kukana har cikin ranshi. Falo ya nufa don ya sha ruwa a firij saboda zuciyar shi da yake jin yana mai ƙuna. Direct gurin firij ya nufa ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi, ya ɓalle murfin ya sa wa bakin shi. Sai da ya kusa shanye ruwan ne ya ga kamar inuwar mutum zaune a saman kujera. Gorar ruwan ya yi saurin cirewa yana kallon gurin cikin mamaki. Inda ya taka har zuwa gurin, Sadiya ce zaune cikin wani farin night gown har ƙasa. A hankali Yaya Abubakar ya ce, Sadiya, lafiya me kike yi a nan cikin wannan lokacin haka? Ɗago kai ta yi fuskarta duk hawaye shaɓe-shaɓe. Sai shashsheƙar kuka take yi, sai wani kallo take masa mai cike da zargi. Ganin yanayinta ya sa shi ɗaure fuskar shi tamau. Ƙara maimaita tambayar shi ya yi gare ta da cewa, lafiya dai ko? Cikin wani irin murya ta ce, yanzu Abubakar, dan ka auri 'yar uwarka shi ne har za ka fara wulaƙanta ni? Subhanallahi, ya ce a hanzarce, me na miki Sadiya? Cikin wani irin yamutsar fuska ta ce, girki na ne yau fa. Ka bar ni ka tako zuwa ɗakin 'yar uwarka don ku nuna min bambanci. Tsaki ya ja mai ƙarfi ya ce, ke wace irin mahaukaciya ce wai Sadiya? Sam ba ki da wayo, ba ki da hankali. Ba ki san komai ba banda kwanciya ki yi kallo.
Baya ga rashin ilimin addini har da na rashin sanin ƙa'idar komai ba ki sani ba. Ita yarinyar da kike iƙirarin 'yar uwata ce, wace iri ce ita? Budurwa ce ko bazawara? Kwana nawa aka yanke wa budurwa a yi da ita idan an aure ta? Sannan bazawara kwana nawa za a yi tare da ita? Taɓe baki ta yi tare da gyara tsayuwarta, wani baƙin kishi ke cin ta a lokacin. Ta ce, yanzu kana nufin cewa sai ka yi sati a tare da ita? Ke dakata. Na faɗa miki sai wannan yarinyar ta cika sati guda sannan zan dawo wurinki. Zumbur ta miƙe tsaye tana cewa, dama na san abin da za ku yi min kenan. Ga shi ba a kai ko'ina ba har kun fara nuna min. Rai a ɓace Yaya Abubakar ya ce, look Sadiya, ba na son abin surutu, na faɗa miki yadda ake yi, ki je ki tambaya. Faƙat. Ya ɗaga gorar ruwan shi ya shiga kwankwaɗa kamar yadda ya fito yi. Nan ya bar ta ya juya zuwa hanyar ɗakin Naminatu, wanda tun fara rikicinsu na garƙame ƙofata don gudun kar ta shigo ta yi min masifa ni ma. Don gudun kar ta shigo ta yi min masifa ni ma. Jin na rufe ƙofa ya sa shi saurin juyawa inda ya fito. Nan ya bar Sadiya tana ta rusa kuka, wai ya cuce ta. Ɗakin shi ya faɗa ya wuce zuwa bathroom kai tsaye ya yi wanka. Hajja ce a cikin damuwa saboda yau gaba ɗaya Dodo ya hana ta sakat, kamar zai halaka ta. Saboda kwana biyu bai samu abin da ta yi mai alƙawarin samu ba. Ga shi duk yanda ya so shiga gidan wannan baƙuwar yarinyar ta hana shi. Duk ta ƙona shi da abin da take yi duk dare. Allah-Allah take yi asuba ya yi ta bar gidan zuwa gidan Mai Lassa. Ta yi ɗiban ruwa har ta gaji ta haƙura ta koma gefe. Ta yi ɗiban ruwa har ta gaji ta haƙura ta koma gefe tana mai nadama da wannan rayuwar da ta jefa kanta a ciki saboda kwaɗayin duniya. Don yanzu ta koma kamar mujiya a cikin mutanen gari. Ko yaro ke abin yanzu za a ce za a kai shi wurin Hajja Mayya. Ba ta da dama ta shiga taron mata 'yan uwanta sai su watse su ce ai ita muguwa ce. Ga dukiyar kamar ya kashe ta amma ba ta iya ci, don ba ta iya amfani da shi. Ga shi 'yarta Sadiya da ke a birnin tarayyar Abuja tana aiko mata da saƙo jefi-jefi. Idan da ta san da haka gaskiya da ba ta sa Idan da ta san da haka gaskiya da ba ta sa kanta a cikin fitina ba. Yanzu tana da buhunhunan shinkafa sun kai 200. Tana da wake, tana da gyaɗa da ɗorawa amma ba ta iya kashe su. Ga harkokinta idan ka gan su. Amma ba ta iya kashe su. Ga harkokinta idan ka ganta duk ta yi wani iri kamar mahaukaciya don wahala. Wani ƙugi da wannan abin ɓoyen nata ya yi don azabar da yake ji, shi ya ƙara firgita ta. Kusan duk mutanen da ke a farke lokacin a unguwar nasu sai da suka ji wannan ƙugin. Kusan duk mutanen da ke a farke lokacin a unguwar nasu sai da suka ji wannan ƙugin na dodon Hajja, mutane suka tsorata. Bai samu sakat ba sai zuwa sallar asuba ya samu ya ɗan lafa a cikin randar robar da yake ciki. Yau kam a cikin daurewata na miƙe saboda ƙarfin hali irin na Fulani. Ina jin jiki amma dole in daure in fita don haɗa wa Yaya abin kari kafin ya fita. Sai da na tabbatar da na gama dafa komai na koma ɗaki na watsa ruwa. Na fito ɗaure da ɗan guntun tawul sanin cewa ni kaɗai ce a ɗakin nawa. Ina ƙoƙarin ɗaukar wani sabulu don wanda ke a ciki ya faɗi ƙasa. Zaune yake saman sabon zanin gadon da na ƙara shimfiɗawa da safe bayan na yi sallah. Wayana ne a hannun shi yana game ɗin snake a ciki. Gabana ne ya faɗi don ganin shi da na yi a ɗaki lokacin. Wani irin dip na ji kamar na ɗauke wuta ko in shige ƙasa don kunyar yadda ya gan ni a haka. Ido ya zuba min duk sai na ruɗe na kasa ko da motsawa. Da ƙyar na iya cire ƙafata zuwa bakin durowar miro don in ɗauko sabulun. Daidai zan taso na ji an riƙo ni ta bayana. Ji na yi ya rungume ni tsam a jikin shi, idona a rumtse. Ya zagayo da ni muna fuskantar junanmu, cikin wata irin murya nake cewa, don Allah yaya ka yi haƙuri na saka hijabina. Please. Duk a cikin ruɗu, idona kuma a rufe. A daidai saitin kunnuwana na ji muryar shi yana cewa a hannun shi, ai gashin kaina yana ɗan.
A daidai saitin kunnuwana na ji muryar shi yana cewa a hannun shi. Yana sa hannun shi a gashin kaina yana ɗan yamutsawa a hankali, me yasa jiya dan na fita shan ruwa kika rufe min ƙofar ɗaki? Na ji shi ya ƙara cewa uhum. Kaina a ƙasa ido a runtse na ce ka yi haƙuri yaya, na zata ka wuce ne. Abin da na ji a lokacin ya hana ni ko da motsi da ƙafana. Ina jin lokacin da ya cire ɗan guntun towel ɗin da ke a jikina, inda kyakkyawar surar jikina ya bayyana a fili, ta yanda zai iya ganin komai nawa. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke da ƙarfi, hankalinsa kamar baya a jikin shi. Duk abin da yake yi idona yana a rufe, don ba zan iya buɗewa na kalle shi ba saboda nauyi da kunya. Hawaye na ji suna bin fuskata a hankali. Kuka again, Minat? Why? Please, ko ba kya so na ne? Kai na girgiza mai cikin rufe ido, to ki daina kuka Mina. Ni mijinki ne a yanzu, ina da right ɗin da zan yi duk yanda nake so da ke. Iya wahala na sha shi ranar a gurin yayan nawa kuma mijina. Ina jin lokacin da ya gama abin da zai yi ya fita ɗakin nawa, da ƙyar na samu na tashi zuwa bathroom. Sosai na gasa jikina ina kiran mugu macuci kawai jarababbe. Malam Tsoho da su Baba sun cuce ni, sun haɗa ni da ɗan barikin mutum wanda ko kunya baya ji, a matsayina na 'yar uwarshi kuma ƙanwarshi yake buɗe min tsiraici haka a gaban shi. Sai na ji wasu sabbin hawaye sun ƙara biyo fuskata masu zafi, na sa bayan hannuna na goge. Kallo guda za ka yi min yau ka san na faɗa sosai, don fuskata ya yi wani zuru-zuru kamar mai ciwo. Ina ƙoƙarin zura riga a wuyana na ji shigowar shi ɗakin. Tun daga nesa na fara ƙoƙarin miƙewa in ja baya don kaɗuwa da tsoron da na yi. Haba Mina, sai ka ce kin ga dodo? Ki saki jikinki da ni please, ba zan cuce ki ba fa. Ko in zalunce ki. Cikin wani irin murya na ce don Allah yaya ka yi haƙuri ka ƙyale ni haka please. Murmushi ya mai nuna yarinya ai yanzun nake ni. Sa kaya ki zo mu karya. Mu je ki. Sa kaya ki zo mu karya, ke muke jira a waje. Ina fitowa muka yi arba da Anty Sadiya wacce idonta ya yi ja don kuka. Kau da kai na gefe tamkar ban ga yanayinta ba, sai dai na ce ina kwana Anty Sadiya. Ta amsa min ciki-ciki da cewa lafiya. Ta wani kau da kai gefe da sauri. Yaya da ke a gefe ya girgiza kai don takaici. Kujera na jawo na ɗan zauna a hankali a gefe guda. Sam na kasa sakin jiki in ci abincin, sai wasa da spoon ɗin hannuna nake. Ƙurar da ido yaya ya min, ba za ki daure ki ci ba ko da kaɗan ne ba? Anty Sadiya ce na ji ta dangwarar da plate ɗin da take cin Irish ta miƙe zuwa part ɗinta. Gaba ɗayanmu muka bi ta da ido har ta ɓace zuwa ciki. Muryar yaya na ji yana cewa ko in zo in baki a baki ne? Da sauri na kai spoon guda a bakina ba don na so ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.